Ya ake gudanar da kasuwanci a intanet, ko kuma ya ake ɗora sana'a ko kuma kasuwanci a intanet? Kasuwancin yanar gizo dai kamar kasuwancin zahiri ne da muka sani. A duk lokacin da za ka buɗe shagonka ko kuma wata sana'a da kake so ka fara, abu na farko da yake zuwa tunaninka, su wa za ka yi wannan kasuwancin don su, me za ka siyar, a ina za ka siyar da wannan kasuwancin naka? Idan kuma sana'a ce, su wane ne za su yi patronizing ɗin wannan sana'ar taka, a ina za ka yi sana'ar, kuma yaushe ya kamata, me kake buƙata domin ka gudanar da wannan sana'ar taka? Haka yake a kasuwancin intanet. Abu na farko, idan kana so ka fara gudanar da kasuwancinka a intanet, abin da za ka yi shi ne dole ne ka san su wane ne kake so ka yi wannan sana'ar don su, ko kuma a'a, su wane ne kake tunanin idan ka yi wannan kasuwancin za su yi patronizing, wato za su zo su siya ko kuma za su zo su ce ka yi musu idan sana'a ce. Tunanin na farko da za ka fara yi, bayan ka san su waye za ka yi kasuwancin don su, wato su wane ne abokan hulɗar kasuwancin kan da ya kamata ka sani, sai ka san to wace hanya ya kamata ka bi domin ka samar da su. Misali, idan abokan kasuwancinka ko kuma wanda kake so ka yi targeting mutane ne matasa 'yan shekara 25 zuwa 30, yana da kyau za ka iya cewa za ka iya zuwa TikTok ko kuma Facebook, saboda matasa da yawa suna amfani da waɗannan kafafen wajen gudanar da al'amuransu na yau da kullum. To bayan ka san su wa za ka gudanar da kasuwancin don su, wato abokan hulɗar kasuwancinka, sannan ka san inda ya kamata ka je domin ka same su. Abu na uku shine wace hanya za ka bi domin ka isar musu da saƙo. To wace hanya za ka bi domin ka gudanar da kasuwancinka? Shi ake nufi da content development, yadda za ka ƙirƙiri saƙon da zai sa su zo su ga kasuwancinka har su yarda da kai, har su fara mu'amalantar kasuwancinka. Sannan abu mafi muhimmanci shine wanne kasuwanci za ka gudanar? Shin sana'a ce za ka yi, abu ne za ka siyar? Waɗannan su ne hanyoyin da za ka bi domin ka fara gina kasuwancinka a intanet. Bayan ka san dukkan wannan hanyoyin, abin da ya kamata gare ka shine kawai ka fara gudanar da wannan kasuwancin naka, domin kasuwancin intanet baya buƙatar kuɗin da sai ka gina shago, wayar hannunka kuma kana da ita. Ku bibiye ni a cikin videos ɗina da zan zo muku da su, domin zan yi muku bayani daki-daki akan yadda za ku gudanar da kasuwancinku a intanet. Amma kada ku manta da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi subscribing ko kuma ku yi following ɗina a social media platform ɗina, saboda ku da ni da ku da kuma mutanen da kuka tura su amfana da abin da bidiyon yake ciki. Mu haɗu a bidiyo na gaba, sai an jima.